من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 7 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1444, sha sha na boko ko na addini? To, 18 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1444 hijiriya, wanda shine ya dace da 12 ga watan nawa ne? Kun san mu malaman jami'a ba a biyan mu, ku gaya mana kuɗi. Mun manta ma da nawa watan nawa ne. Ka san malamin jami'a yanzu a gigice yake a Najeriya, ba kuɗi, ba ma gane kwanan wata ma. Allah sa su biya mu, ku mana addu'a. Ba ka ba kuma karatun na ku tsayawa zai. A shekara ta 2022 miladiya, za mu ɗora karatunmu da muka saba muna gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, a wannan unguwa mai albarka, kuma a wannan wata, tunda wata-wata muke gabatarwa. Yau muna darasi na 44 za mu tashi. In na ce 44 a cikin littafi, amma a zamanmu kuma zama na nawa ne? Darasi na nawa? Ha? 59. Watanmu 59. Insha Allah za mu yi ta ƙarawa. Allah zai ba da lafiya da nisan kwana. Za mu tashi akan wani abu da ake cewa wato tsinuwa. Allah kiyaye mu da tsinuwa, la'anta. Shine al-la'anu, daga al-la'anatu ne, al-li'anu, al-la'anatu, tsinuwa. Abinda ake nufi da tsinuwa, malam ya ce al-kabiratu ar-rabi'atu wal arba'un al-li'anu, shine al-tardu wal ib'adu ar-rahmatillah, a kori mutum a nesan tashi daga rahamar Allah. Duk wanda kace Allah ya tsine masa, wal iyadu billah, wato kana nufin Allah ya kore shi, Allah ya nesanta shi daga rahamarsa. In ka gaya wa ɗanka haka, to abin da kake nufi kenan. In ka gaya wa matarka haka ma dai abin da kake nufi kenan. At-tardu wal ibadu ar rahmatillah. Idan ka ce Allahumma al'an fulan, Allah ya la'anci wani ko Allah ya tsine wani, kamar daidai yake da cewa da kake ya Allah kada ka ba wani rahamarka, ka nesanta shi da rahamarka, ka kore shi daga jin ƙayinka. To shi yasa la'nu al-mu'ayyan ya zama cikin kaba'ir dhunub. Me la'anul mu'ayyan? Ka ayyana wani mutum, ka faɗi sunansa, ka ce wani Allah ya tsine masa albarka ko Allah ya la'ance shi. Wannan yana cikin kaba'irar zunubi, yana cikin manya-manyan laifuffukan zunubai, ba a so. Kuma shi yasa Imam Az-Zahabi ya kawo cikin nan alkaba'ir cewa tsinuwa da la'anta ba abu ne da shari'a take so ba, kuma yana cikin manya-manyan wato zunubai. Bai halatta a tsinewa wani mutum bi ainihi ba, ka ce wani, ka kira sunansa ka ce Allah ya la'ance shi, ba a so. Kuma ko da wanan nan kafiri ne, haka malamai suka ce walau hatta walau kana kafiran, idan yana raye, la ya juzu an tal'ana, bai halatta ka tsine wa wani mutum ba.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya yi addu'a ya ce Allahumma al'an fulan, Allahumma al'an fulan, Allah ya tsine wani, Allah ya tsine wani. Ya ayyana su, sai Allah ya saukar da aya, laysa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce al'amarin ba a hannunka yake ba. In Allah ya ga dama aw yatuba alaihim, zai iya karɓan tubansu ya yafe musu. Wanda ka kira sunansa ka tsine masa, in Allah ya so sai ya ce ya yafe masa, ya za ka yi? Ko kuma ya masa azaba saboda ya zama cikin azzalumai. Da haka daga nan annabi ya daina ayyana sunan wani ya la'ance shi. Sai dai za a iya ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, kaga ba a ce wane ba, ko Allah ya tsine wa azzalimi. Duk wanda ya yarda ya zama azzalimi ya shigar da kansa. Amma a kira sunan wane a la'ance shi, ku riƙe wannan, ku ɗalibai ne, saboda ana yawan abubuwa ko jayayya ko musu ko wani abu, ko kuma iyaye mutum ya buɗe baki ya tsine wa ɗansa, ko ka ji wai uba yana cewa in dai baka aure ta ba to sai na tsine maka albarka. Haba Alaji, kurin dan ka kawo masa yarinya da kake so ya aura kuma shi ba ta yi masa ba, baya so, ka ce za ka tsine mai. Mutum ya je ya auro yarinya ya kawo ta gida ya ce ga ta nan albarkacin tsinuwar babana ne, ma'ana babana ne ya ce in ban aure ta ba zai tsine mu. Wannan ba daidai ba ne. Kuma muna faɗa muna maimaitawa cewa harka ta aure, mutum ya gama ce yana son ta zai aura, ra'ayi ne da Allah yake kimtsa shi a cikin zuciyar mutum, kowa da irin matar da yake so. Yanzu zai iya yiwa kai a wajen ka ga wata yarinya gangariya ce ta yi, wani kuma wallahi sai ga shi a wajensa ba ta yi mai ba. Fari ba shi ne kyau ba, kaza baƙi ba shi ne muni ba, ya danganta ne. To amma abin mamaki, iyaye yana da kyau ku yi wa 'ya'yanku zaɓin mata, ba laifi ba ne, mai kyau ne uba uwa ta zaɓa wa ɗanta mace da za ta aura, da zai aura, ko mijin da za ta aura. Amma magana a tilasta mutum a ce dole saboda ɗan gidan wannan yarinyar 'yar gidan ƙanwarki ce, kina so a yi zumunci, ko 'yar gidan yarki ce, ke wannan dangantakanki da ita ya ke mama umma daban. Ra'ayin kuma mijin yaron yana son ta, yana sha'awar ta zama matarsa, ya rayu da ita ta zama uwar 'ya'yansa kuma daban. Wataƙila tana da yawan fushi, wataƙila mace ce mai yawan turɓune fuska, ba ta da rahama, ba ta da jin ƙai, wataƙila doguwa ce, shi kuma gajeriya 'yar duɓurɓur yake so, ko ba haka ba ne ba? Ke kuma yadda kike so ki haɗa ɗanki doguwa ce, shi bai son doguwa. Wataƙila kuma gajeriya ne, shi kuma ya fi son matarsa ta farko da ya auri doguwar mace. Wataƙila fara ce, shi kuma gaskiya fi son wankan tarwaɗa ko baƙa ma. Akwai wanda ya ce mai, ce malam bana son fara. Na yi mamaki, ya ce aure nake so amma ni bana son fara. Yauwa, bana son fara. Na ce Allah mai iko. Ya ce baya so, kuma ra'ayi ne, kuma yanda ya ce ma baya so ɗin nan kuma wallahi baya so ɗin. To zai iya yiwuwa iyaye su zaɓa wa mutum mace, amma shi a karan kansa ba ta yi mai ba. Wataƙila zurfin karatunta bai kai irin yadda kake so ba. Kowa yana so ya ga wace mata zai aura da irin nauyin karatunta, ko na addini ko na boko. Amma iyayenmu Allah saka musu alkhairi sai su rufe ido kawai, wai kawai da uwa ta ga yarinya ta yi mata ita a wajenta. To shi kuma namiji akwai abin da yake dubawa. Dole akwai wasu abubuwa, akwai abin da ba sa faɗuwa, sai duba ya gani yaya. To ke kuma dangantaka kike dubawa kawai umma. Ku daina takura wa 'ya'yanku, kuna matsanta musu, ku ce wai dole sai sun auri wance da kuke so su aura. Ku dai ba su shawara. In yaro ya ce a ba ta mai bace, a to ba damuwa. In ya kawo wacce ba ta ƙwarai ba, A hana shi, a ce ya nemo wata. Ku kuma 'ya'ya kuma ku rinka bin shawaran iyayenku in sun baku, in dai ba matsala. In akwai matsala a yi musu bayani. To irin wannan wai in mutum bai ba sai uba ya ce wai in ba a yi ba zan yi tsinuwa. Shikenan sai mutum ya je ya yi, kuma ya ta'azabtar da yarinyar, ba zai kula da ita ba. Sannan maganar tsinuwa, tsinuwa baba ya ce ya tsine ko uwa ta ce ta tsine. Ya kamata mutane su gane fa, ko babanka ya tsine ma ko mahaifiyarka ta tsine maka, in ba akan gaskiya ba ne ba abin da zai same ka. Dan akwai iyayen da suke ɗaukan kalmar tsinuwan nan kamar wata veto ce da suke amfani da ita kawai su murɗa yaran su yanda suke so. Wallahi in baka yi ba zan tsine maka albarka. Bini bini sai a ce za a tsine mutum. Ƙaninsa ya zo yana neman taimako a wajensa na kaza na kaza, yaron ya ce shi ba zai iya bashi ba, shi sai uwar ta ce in ba a bayar ba za ta yi tsinuwa, a tilasta maka. Ba ku da hakki, kuma aslan ma tsine wa mutum ma haramun ne. Ba shi kenan ba dai? Yanzu ba yanzu mun faɗa ba? Da uwa da uba masu gadara tsine wa ɗa, zan tsine maka, zan la'ance ka, wallahi in ka ɓata min rai zan tsine maka. To hajiya, haramun ne tsinuwar. Ke kanki in kin yi tsinuwar kin saba wa Allah. Kai kanka idan ka tsine wa ɗanka ka saba wa Allah. Sannan kuma in mutum ya tsine wa ɗansa ko ɗiyarsa, wallahi idan ba akan hakki ba ne na shari'a, ba abin da zai same shi. Yanzu wani majalisi ne yake zuwa na sunna, ana zuwa ana ɗan koya musu ɗan Riyadu Salihin a unguwa, su ne matasa. Da fa duk shaye-shaye ake yi, yara iskanci suke a unguwa. Yaron ya zo a haɗa kai suka ɗan buɗe ɗan majalisi suna ɗan karatu, ana karatun Ƙur'ani. Ya aka je aka zuga babansa, to yanzu Alhaji ka zo ɗanka ya zo ya kawo mutane sabon addini, ya zo ya tsaye da gemu, kai baka da gemu. Sai uban ya kira shi ya ce to dole sai dai a yi gemu ɗaya, ko nawa ko naka, wai ba za a haɗa gemu guda biyu a gidan ba, wai sai dai ka aske. Ka ji wani jahiliya. Gemu sunnar annabi ne, da uwa da uba da kaka, ai ban da uwa, uba da kaka da duk kowa ya halatta ya tsaye da gemu. A ce wai da bai zai tsaye da gemu ba. To wai yaron wai akan yana zuwa majalisi na sunna, ana karatun Qur'ani, ana ustazanci, ana addini, shikenan wasu mutanen banza yan bid'a suka je suka zuga uban yaron, to wallahi in ba ku daina zuwa ba sai na tsine maka albarka. Wallahi malam ka ci gaba da zuwa, ka tafi ƙarfe 3 ma na asuba ka je ka kira sallah, wallahi in zai maka tsinuwa 100,000, wala ba abin da zai same ka. Uba ba shi da hakkin da zai hana ɗansa yi wa Allah bauta, ba shi da hakkin da zai hana shi ya riko da aƙida ta musulunci. Kar wani ya ce wai zai tsine wa ɗansa wai dan yayi aƙidar tauhidi, yayi sunna, ko ka yi tsinuwan ba abin da zai faru. Aslan ma zan tsine maka, zan tsine maka nan baya fitowa daga bakin mutanen ƙwarai, mutanen kirki. Shi uban ƙwarai kullun addu'a yake wa ɗansa Allah ya shirye shi, amma ba wai ka rinƙa yi wa ɗanka barazana za ka tsine masa, za ka tsine masa ba. To yau dai a karatu kun ji Imam Zahabi ya kawo, Sheikh Muhammad Misali Al-Uthaymin ya yi bayani cewa malamai sun faɗa cewa gaba ɗaya tsinuwa ma da la'anta a ce za a tsine wani ma haramun ne. In mutum ya yi laifi me za a ce? Allah shirye shi, Allah shi ganar da shi. Kuma kun ga an ce Allah'anul mu'ayyan, tsinuwa ta ayyana wani. Yaya babanka zai ayyana ka kai ya ce Allah ya tsine maka? Ba daidai ba ne. Allah ganar da mu. To wannan kenan. Akwai daga cikin mutane ɓacin rai ko fushi yakan ɗauki mutum sai ya tsine wa ɗan uwansa, ko kuma kafiri ne watakila ya yi wani abu, fushi ko ɓacin rai sai sa ka ce Allah ya tsine masa. In dai an ayyana sunansa bai halatta ba, amma an ba ayyana ba aka yi jifan kasuwa, wannan ya halatta. Idan ka ce Allah ya tsine wa wane wane, to ya za ka yi idan kuma bayan shekara ɗaya Allah ya shirya da shi? Wataƙila Allah yana da shirin ya shirya da shi, tabaraka wa ta'ala. Nawa ne waɗanda suke masu tsananin adawa da ƙiyayya da musulunci da musulmai, amma kuma wallahi daga baya suka musulunta. Yanzu wani ana ce da shi Wahshi, Da yana cikin kafirai. Wahshi ɗin nan shi ya kashe Sayyidina Hamza. Ana cikin tsananin kafirci. Da ya kashe Sayyidina Hamza, sai da ya farke cikin Sayyidina Hamza, ya farke ya yanko hantar Sayyidina Hamza, ya gatsa ta, ya tauna ta. Amma abun mamaki malam, wannan Wahshin sai gashi a sahun gaba a musulunci, a musulunta. Wani ya ce kak, ya gama da mu. Nawa ne cikin sahabbai da an je yaƙi aka kakkashe iyayensu, sun san kafiran da suka kakkashe musu iyayen nasu, amma wallahi kafin wani lokaci a dawo, wanda ya kashe musu iyayen nan nasu sai gashi ya musulunta, yana cikin na gaba da gaba kusa da annabi, suna kallon sa bayan da za su yi da shi. Wallahi yana iya faruwa. To shi yasa lamarin ka ce wane Allah ya tsine masa, ko wane Allah ya la'ance shi, wane da sunan shi, wannan ba daidai ba ne. Sai dai a ce duk wanda ya kaza ko mai yin kaza, ko da wani ne shi kaɗai aka san yana faɗa da musulunci, za a addu'a ce ya Ubangiji, duk wanda ya matsa mana Allah ka tsine mai albarka, duk wanda ya takura mana, duk wanda ya yi musulunci kaza, duk da an san ga wanda yake abin, amma sai a me? Sai a zagin kasuwa. Wannan ya halatta, amma a kira sunan wani a ayyana, la ya juz. Ina fatan kuna ganewa. To ba ma tsinuwa ba, zagi ma, ka zagi wani ma fasikanci ne. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Manzo Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne, ya ƙasa kafirci ne. Hadisin Bukhari da Muslim ne, riwayar Abdullahi dan Mas'ud. Ka zagi dan uwanka musulmi, zagi, ka buɗe baki ka zagi dan uwanka, wannan fasikanci ne, ka yaƙe shi kuma kafirci ne. Ka ji ɗaya? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la'nul mu'mini ka qatlihi. Hadisi na gaba, manzo Allah ya ce tsinewa mumini, ka samu dan uwanka mumini saboda ranka ya ɓaci kana fushi da shi, ha, ka ce Allah ya tsine mai albarka, ka la'anci shi, daidai yake da ka kashe shi. La ilaha illallah. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi. Haga ashe akwai bakinka zai iya zamantowa takwabinka. Ka buɗe baki ka la'anci wani, ka tsine masa, sai a rubuta maka alhakin ka kashe shi. Saboda annabi ya ce la'nul mu'mini ka qatlihi, la'antar mumini kamar kashe mumini ne. Duk wanda ya buɗe baki ya tsine wa mumini, ya la'anci shi, kamar ya kashe shi. Ka ji wannan? Wa fi sahih Muslim an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, la yakunu al-la'anuna shufa'a wala shuhada'a yawm al-qiyamah. Duk masu la'anta, duk masu tsinuwa, to ba za su taɓa yin ceto ba a kiyama. Duk mai la'anta, duk mai tsinewa wani, to ba yanda za a iya je ceci wani daga wuta ya sa shi aljanna. Ba ka da wannan alfarmar in dai bakinka mai tsinuwa ne. Amma yanzu kawai sai ka ji mace a gida tana Allah ya tsine maka, ko ka ji tsohuwa baki abu kaɗan, Allah dai la'ance ka wallahi. Haba hajiya, yar gargajiya, ai bai yi ba, ai bai yi ba, ba daidai ba ne ba. Ba a buɗe baki a ce Allah ya tsine wa ne, Allah ya la'anci wa ne, ba a yi. Kuma ko da an yi rayuwa ce ta bariki an saba ana wannan, idan kana da wata tsohuwa mai yawan tsinuwa da la'anta, to fa lalle ka je ka ja mata kunne kar ta mutu da wannan ɗabi'ar. Ka ji wannan? Wa qala alaihi salatu wassalam, la yanbaghi lis-siddiq an yakuna la'anan. Bai kamata mutumin da yake mai gaskiya ya zama mai la'anta ba. Wannan hadisin riwayar Imamu Muslim ne, riwayar Imamu Abi Huraira. Wanda yake mai gaskiya, ya riƙe da gaskiya, na mu'amala da gaskiya, baya tsinuwa. Wa fil hadisi laysa al-mu'minu bi ta'anin wala bil a'anin wala bil fahishi wala bil badhi. Hadisin Imam al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad, da Imam Ahmad a cikin al-Musnad, da Imam Tirmidhi. Albani ya ce hadisi ne sahihi. Ba ɗabi'ar mumini ba ne ya zama mai yawan suka. Kamar ya ku fahimci wannan hadisin, ta inda ka ga mutum yana sukan wane, ya soki wane yau, ya zagi wane yau, ya soki wane yau, ya zagi wane yau, ya soki wane, ba mumini ba ne.
Da haka ku kiyaye yawan sukan mutane. Laisal mu'minu bi ta'anin, mumini baya soke-soken mutane. Ka soke wancan, ka soke wancan, saura kai. Ka zama kai kullun ɗabi'ar ka bin laifin mutane. Kullun nema kake yi ka ga waye mai laifi ka zage shi. Wasu ma da Allah ya kwashe musu albarka, mutanen kirki da aka yarda su mutanen kirki ne, malamai masu addini, su suke bi suna suka, suna tsinewa, suna la'anta. Daga mutum musulmi na ƙwarai ya mutu, sai ka ji wani yana faɗa yana cewa yanzu yana wuta. La ilaha illallah. Kamar sun yi alkawari ne da Allah ya gaya masa cewa wani dan wuta ne, shi kuma yana nan fa bai san da me zai karasa ba. A soki wancan, a zagi wannan, a ce wani ya iya, wani bai iya ba, wani kaza ne, wannan ba ɗabi'ar mumini ba ne. Ina waɗanda ake ba su kuɗi su kuma da sunan siyasa, su je shiga gidan rediyo a sai musu airtime su je su yi ta hauka. Laisal mu'minu bi ta'an. Kurin wani ma baka san shi ba, wani baka yi kaza ba, ka je kai ta zaginsa kana sukansa a rediyo don ka ɓata mai suna saboda kana so ka gyara miyar wani. Wataƙila kuma baka sani ba amininsa ne, suna haɗuwa ƙarfe 3 suna mitin. Ina jan kunnen samari matasa 'yan siyasa, ya kamata ku san, ya kamata ku karanci siyasa kafin ku je ku shiga ku yi ta shirme kuna hauka. Wayayyen ɗan siyasa ba shine mai zuwa yana zagin ɗan uwansa ba. Ba gidaje ba ƙauye shi yake wannan. Yanzu su manyan 'yan siyasan nan da kuke gani, wallahi za ku yi mamaki abubuwan da yake tsakaninsu. Za su zo su yi zage-zage ko a jarida ko a gaban ɗan jarida ko wani abu, amma wallahi malam wani lokacin kansu a haɗe yake akan wani abu. Akwai inda suke haɗuwa wallahi in kaga suna cin abinci suna hira suna tafawa ba ka taɓa cewa suna gaba ba. Kai kuma da yake banza ne nan ka zo an biya maka 10,000 ka je gidan rediyo ka zazzagi wani a ciki. Wani babban ɗan siyasa yake gaya mana, ya ce ai malam, ai yanzu ai duk wata jam'iyya da kake ai duk ɗan siyasa ƙwararre ai kowace jam'iyya yana ciki ai. Wallahi yanzu ba akwai manyan manyan jam'iyya ba, jam'iyya kaza jam'iyya kaza, kuna ta ihu kuna cewa wane ne zai ci ko wane bai ci ba, wallahi duk suna da wakilai a ciki. Idan wannan ne ya ci, in wannan jam'iyya ce ta ci, wallahi sai ga gwamnatin da su za a idan suna da wakilai. Ba mamaki ma oga kwata-kwatan wasu suka naɗa shi. Idan waccan jam'iyyar ne za ga suna da shi. Wani ya zo fa yana takarar gwamna a wata jam'iyya a wata jiha, yana takarar gwamna a wata jam'iyya a wata jiha, ku ji wannan maganar. Amma abin mamaki, jam'iyyar hamayyar da yake faɗa da ita yake neman ya kada ita ya ci, deputy gwamnan yaronsa ne kuma shi ya tura shi. Ƙwarai kuwa wakilinsa ne. Kar ka yi mamakin gwamnan ma yaronsa ne. Kai je ka tsaya mana a can mu buga da kai, in mun ci da kai za mu ci ana, in ma ba mu ci ba da mu za a ci can ɗin. Wallahi azimu haka suke yi. Kuma wannan abin da na faɗa in ba haka ba ne wani ɗan siyasa ya fito ya ƙareta. To abin tausayi mabiya ku zo kuna faɗa da juna, kuna yaƙa juna, kana ƙona gidan wani wai saboda jam'iyyar ku ba ɗaya ba. Kana zuwa kana fasa motar wane saboda jam'iyyar wane ce ta ci taka bata ci ba. Wallahi yawancin su manyan wallahi kansu haɗe ne. Kuma za ku yi mamaki, na gaya muku akwai abin da ba zan faɗa ba, amma wallahi akwai inda suke haɗuwa. Karatu suke mata na fitar hankali sama da yadda malami watakila yake zuwa ya karanta Ƙur'ani. Karanta ta ce su ga ya ne. Akwai wanda duk inda aka yi ba zai faɗi ba, dan bai ci zaɓe ba da shi za a ci a can. Dama me ake buƙata? A ci ne ai, ko ba ka ba ne ba? A ci ne. Daka ko ya faɗi a nan to a can ya ci. Akwai wanda fa sanatocin jam'iyya kaza na ɓangare kaza ma duk shi ya sai musu fom, amma shi fa yana wacce jam'iyyar. To ka gaya mu yadda za a yi faɗa. Shi yana ce yana ihu ce wallahi sai kaza, wallahi mu za a zaɓa kaza kaza kaza. In an zo da daddare kuma sai ce ku je can ma ku yi ihu ku ce sai ku sai ku sai ku. Ai Najeriya an baka karanta ta ba za ka wahala wallahi.
Shi yasa na sha faɗa ina maimaitawa, da ɗan siyasa, da yaron 'yan siyasa, da karen siyasa, da malamin addini da zai zo ya faɗa cikin wannan harkar wai do or die, a bai fahimce ta ba. Ina Allah gyara mana halin. Da ku bi hankali, ku daina tsinewa junanku akan wani jam'iyya. Zaɓe za a yi, zaɓe mai ci zai ci kawai. Waye zai ci, Allah ya barwa kansa ne. Shikenan, wanda Allah ya bashi shikenan, dan uwanmu ne, dan ƙasar mu ne, shikenan, aje a taimake shi, Allah bashi nasara. Wanda ya faɗi ya zo a haɗa ƙarfi da shi a taimaki gwamnatin da ta ci, shikenan. Ba wani magana fada, ba wani wanda ya isa ya zo ya sa mu zubar da jini ko mu kashe wani, bai isa ba. Mun waye, mun gane, ko ba mu gane ba samari? Wallahi a'a. Ka je kai ta kashe kashe, kana sare sare, a zo a gama ya sa ka sassare mutane har a gama gwamnatin, kai kuma ya ta sare ka. Haka ne mana. Ya sa ka sari wani, ya sa ka zagi wani, ya sa ka karya wani, ya sa ka kona abu nan, kai kuma a zo a ci gwamnatin gaba ɗaya shekarun, kai zai ta faskarewa yana sarewa. Waye, musamman samari matasa, kar wani ya baku ƙwaya ko ya baku makami ko ya baku wani abun duka ko ya sa ku je ku kashe wani ko ku sari wani akan wannan siyasa, wannan zaɓen da za a je a yi. Kowa ya je ya fassarsa, mai rabo Allah ya bashi, shikenan kawai. Kowa ya je, da mai kiɗa ya kiɗa, da mai sa zikiri ya sa zikiri, da mai sa duk abin da ma mutum zai sa ma, kowa ya je ya sa. Wanda Allah ya sa rabansa ne ya ci, shikenan. Mu haɗu, mu haɗa kai, mu taimake shi, mu ya mana aiki kawai, shine ya dame mu. Amma wallahi mutum wai ka ce wai ko in ba wani ba sai dai mu mutu, ka mutu a banza. A yanzu haka ɗin nan, a yan primaries ɗin nan da aka yi, ai akwai wanda suka mutu, ko babu? Akwai wanda an sassare su sun mutu suna kabari, Allahu alam da wani hali suke ciki. Waye ya je ɗauki nauyin iyalinsu? Waye biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta? Waye auri matansu? Mutum ya mutu kawai, an daina labarinsa, an manta. Haka kawai wai dan kana wai ƙoƙarin sai wane ya ci firamare, an je an kashe wane. Mutane da yawa a Najeriya arewa an kakkashe su a zaɓen primaries kawai. To saura babban zaɓe kuma, su ma wasu na hanya. Yanzu wani haka likafanin sa wataƙila yana kusa da shi bai sani ba. Kar ka yadda ka mutu a cikin wannan layin, wallahi. Kar ka yadda ka bari ka mutu a cikin harkar siyasa, kar ka bari. Ni dai na baka shawara, wanda ka mutu akan gadon ka sauro ya kashe ka wani abu, amma ka je kana tsine wa wani ko kana wani abu, wallahi tallahi akwai hadari. Ku fahimce ni fa. Bari in ɗan sha ruwa kaɗan. Kun san ku samari kayanmu ne, abokanan tafiya ne. Dole mu gaya muku gaskiya. Yawwa, dole mu gaya muku gaskiya. Allah kiyaye. Babu tsinuwa, babu soke-soke. Laysa al-mu'minu bi ta'anin wala bi la'anin wala bil fahish al-fahsha, sabo, albadhi. Mumini ba albadhi ba ne. Menene albadhi? Wallazi yatakallamu bil fuhshi wa radi'ul kalam. Mumini ba shine mai magana alfasha da maganganu na batsa da maganganu marasa daɗi ba. Shine alfahishul badhi. Kasa ko wanda in ya zo zai ta gatsa zance ba daɗin ji, wallahi kana zaune a wurin sai dai ka tashi. Wani bakinsa wallahi bai da linzami. To mumini ba mumini ba ne mai wannan yanka magana, ko maganar batsa, ko zagin wani, ko kagewa wani, ko faɗin maganganu na wato rashin mutunci. Mumini baya wannan, ba halin shi ba ne. Mumini yana da tsarkin harshe, mumini yana da kamewa, mumini yana da kunya. Mumini baya zuwa ya faɗi komai ko don a yi dariya, ko don a ji daɗi, ko don ya nuna shi tsagera ne. Mumini baya wannan. Da haka ya kamata a kiyaye. A cikin maza ana samun su, kamar yadda kuma a cikin mata ma ana samun su, amma ba ɗabi'ar mumini ba ne. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: innal abda idza la'ana shay'an sa'idat la'anatu ila as-sama'i fataghliqu abwab as-sama'i, ko fatughlaqu abwab as-sama'i dunaha, thumma tahbitu ila al-ardi fatughlaqu abwab as-sama'i abwabaha dunaha, thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan, فإذا لم تجد مساغا رجعت إلى الذي لعن إن كان أهلا لذلك، وإلا رجعت إلى قائلها. Wannan hadisi ne hasan. Abu Dawud ya ruwaito shi. A manzo Allah yana cewa Innal abda idza la'ana shay'an, bawa in ya tsine wa wani abu, muna magana ne akan tsinuwa. To ita tsinuwan nan tana yin sama, tsinuwar sai ta yi sama kawai, sai a rufe ƙofar sama ɗin, sai a hana tsinuwar ta tafi, sai ta dawo ƙasa, sai a daɗa rufe ƙofofin ƙasa. Shine fatughlaqu abwabaha dunaha thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan. Sai wannan tsinuwar sai ta yi dama, ta buga ta yi dama, ta buga ta yi hagu, ta yi sama an rufe ƙofar sama, ta dawo ƙasa ta tarar an rufe ƙofar ƙasa, sai ta buga dama, sai ta buga ƙasa. Wannan fa tsinuwar da kake wa wane, la'antar da kike yi wa wance, kishiya ta tsine wa kishiya. A'a, a'a, ba kyau. Fa idza lam tajid masaghan, idan tsinuwar bata samu mafita ba, masagh inda za ta bulle, inda za ta fita, raja'at ila alladhi la'ana, sai ta dawo kan wanda yayi tsinuwar. Sai Allah ya buɗe mata ƙofa, sai ta koma kan wanda ya buɗe baki ya tsine wani ɗin. Sai a duba in kana ahlan lidhalik, in ya cancanta ya ɗauki wannan tsinuwa ɗin, ai sai ta koma kan wanda aka tsine wa kai da farko, idan ya cancanta tsinuwar da aka yi masa akan ka'ida ne. To in ba haka ba kuma sai a mai da ita zuwa ga wanda ya furta tsinuwar. Yanzu wannan wanda aka la'anta shi kadai, ko kuma wanda ya yi la'antar, wannan tsinuwa wacce take ta daidai fa kenan jama'a. Tsinuwar da ka tsine wa wani a daidai, in ta yi sama sai a rufe ƙofar, in ta yi ƙasa sai a rufe ƙofar, sai ta buga dama an rufe ƙofa, sai ta buga hagu an rufe ƙofa. To sai kuma Allah ya buɗe ƙofa, sai a ce to ta tafi kan wanda ka tsine wa ɗin. In ya cancanta a bisa adalci da daidai ka tsine masa, shi kenan. Idan kuwa bai cancanci tsinuwar ba, fushi da gaba da ƙiyayya ko ƙarya ma aka yi, aka gaya ma maganganun ƙarya a kansa ka tsine masa, to sai ta dawo kanka. Wannan shine bala'in mutum ya buɗe baki ya la'anci wani. Abin tausayi ga wanda yake buɗe baki ya tsine wani akan labari da aka bashi. Na sha faɗa ina yin bayani, wata rana muna tafiya, ina jin mun je ko wani wa'azi ne ko wani abu, mun tsaya haka a wani guri, sai wani mutum ya zo ya ce kai ne malam, kai ne malam Abdallah Gadon Kai? Na ce ni ne. Ce yanzu kai ne dan Allah? Na ce ah, ni ne mana. Ce dan Allah ka yafe mu. Na ce a ka yi bayani dai tukunna. A'a, to na sani ko mota ta je ɗauki a gida, kaga ai kafin yafe in ce dawo min da ita, ka yafe mu. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi malam mun ɗauki shekaru ana gaya mana maganganu a kanka na ɓatanci, muna tsine ma, ban san iya adadin tsinuwar da nema da la'anta ba. Na ce kuma kaga duk tsinuwar ka gani a ƙoshe ba lafiyayye da ka gani. Ce yi dariya. Na ce ƙwarai, ai tsinuwar ka ba ta tafiya, ai a banza ka tsine, ba ka yi bincike ba, abinda aka gaya ma baka bincika ba, baka tabbatar ba. Wani maƙiyi ne zai zo ya ce ma kaza, shi kuma yana ƙi ne saboda yana ƙin gaskiya, kai kuma wataƙila son gaskiyar kake. Kaga yanzu Allah ya gane da kai, je kana yafe maka, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wala lokacin da ya ce na daɗe ina tsine maka, sai daga bana faifadi, duk da cewa na dake fa. To da yawa malam akwai mutanen da ake loda su a ɗora su su ta la'antar mutane, su ta tsine wa mutane, musamman akan bambancin aƙida. Ya riƙe yar bid'arsa yana yi, baya so ya ji an yi magana akan bid'a. Da ka yi haƙuri kai ta bid'ar taka a hankali, kana addu'a Allah ganar da kai. Haka malam Jafar ya gaya mana, Allah ya masa rahama, yana raye kafin ya tafi. Ya ce ya sha taryan gardawa mahaddata alƙur'ani da yawa bila adadin suna zuwa Maiduguri su same shi, su zo su gaisa da shi, su ce ya yafe musu. Me ya faru? Ce wallahi sun yi shekaru kaza, duk lokacin da yake zuwa yana tafsiri wallahi yasin suke masa. Malam ya ce mana ni ma kuma ina bugatawa a hanya, duk lokacin da na hau mota, malam ya gaya mana ya ce wallahi karatun Qur'ani yake. So da yawa ma malam Jafar in zai tafiya baya so ya ɗauki mutum Ko ya tafiya da wani ko na abu. Allah saka Malam Abdulwahab ya sha yi mai faɗa ce mai sama an Jafar kana tafiya kai kadai, ashe Qur'ani yake karantawa. Sai wata rana a gabana yake faɗa yana cewa to karatun Qur'ani nake, na zo in ɗauki wanda zai ta mun surutu. Mutumin da ya riƙe Qur'ani yana karanta sai kaje kana tsine masa a banza, kuma yana kan tauhidi, yana kan daidai. Yan bid'a sun iya wannan, a tona rami, a kira sunan wani, a yi tsinuwa, a buga ƙasa, a yi waye. Za ka yi ta bugawa ka gama. In mutum akan gaskiya yake, ba abin da ka isa kai masa wallahi. So ina ba wa samari shawara, duk inda ya kai bambancin ra'ayi da ɓacin rai, kada fa wani ya sa ka je kai ta tsinewa ne. Jama'a, muna magana ne akan tsinuwa, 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 la'anta. Wannan babi ne a cikin littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi akan haramcin tsinuwa. Kun ji mun gaya muku, malam ya faɗa cewa ko kafiri ne bai halatta ka kira sunansa kai ta tsine masa albarka ba. So ka kwantar da hankalinka, dan wani ya la'ance ka, wani ya tsine maka albarka ba a daidai ba, abin da zai same ka. Malam ya ce wa qad Aqaba an-nabi sallallahu alaihi wasallama man la'anat naqataha bi an salabaha iyaha. Qala Imran bin Husayn: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره وامرأة من الأنصار هو امرأة من الأنصار على ناقة فضجت فلعنتها، فسمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: خذوا ما عليها ودعوها فإنها ملعونة. قال عمران: فكأني أنظر إليها الآن تمشي في الناس ما يعرض لها أحد. أخرجه مسلم. من ذا الله صلى الله عليه وسلم yayi uquba ga wata da ta tsine wa taguwarta. Wata mata ce, ku ji malam, ta tsine wa taguwarta, ta tsine wa raƙumarta. Annabi ya ce tunda kin tsine mata, to kawo, rabu da ita, kawo ta. Abinda kika tsine wa bai da albarka, mai amfanin ki ci gaba da riƙe shi? Kamar yanzu mutum yana hawa motarsa ta ɓata masa rai, ya ji ba daɗi, ya ce ka wannan mota Allah ya tsine mata albarka. To tunda dai ka ce Allah ya tsine mata albarka, kaga mota ce ba ta da rai ko? To ku ba za ka taɓa ganin albarka akan ta ba. To ka rabu da ita kurum. Da haka wata ce ta tsine wa taguwarta. Hadisin Muslim. Annabi ya ji ya ƙwace. Imran bin Husaini ya ce wata rana kuma muna tare da manzo Allah a cikin tafiye-tafiyensa, sai ga wata mata cikin matan Madina tana kan taguwa. Sai taguwar ta yi tuntuɓe, ko taguwar ta yi kamar za ta jefar da ita, ko ta yi wani abu dai haka wadda shi ma'abuciyar taguwar ba ta so. Kawai sai ta tsine mata albarka. Manzo Allah sai ya ji, sai annabi ya ce to ku ɗauke duk abin da yake kanta, ku ƙyale ta, wannan taguwa ta zama tsinanniya. Duk abin da ya zama tsinanne kar ku yi amfani da shi. To yanzu a nan gurin yan uwana, Imran ibn Hussein yake ce kamar gani nan ina kallanta, taguwa ce tana tafiya a cikin mutane ba wanda yake kula ta. Raƙuma fa tana ta yawo, ko kula ta ba yi, saboda annabi ya ce tsinanniya ce, an tsine mata, Allah kuma ya karɓi tsinuwar. To kar wani ya je ya taɓa ta kuma. Dan me za ka taɓa abin da Allah ya cire mai rahama da jin ƙai? Yanzu dan Allah ƴan uwana, in kuna fahimtar karatun nan, yanzu ya kamata uba ya buɗe baki ya ce wa ɗansa wai Allah ya tsine mai? Wallahi akwai jahilci a cikin wannan. Duk da cewa iyayenmu da kakanni sun ginu akan wannan, ana ta gadara da tsinuwa. Ko wai uwa ta ce wai za ta tsine wa 'yarta saboda ta ɓata mata rai, ko kuma kai uba kana zaune kana ganin matarka tana tsine wa 'ya'yanta, sai ta gama tsine musu duk ta kwashe musu albarka, kai kana zaune ka rasa wanda zai ɗauki nauyinka bayan tsufa ya kama ka. In sun zama tsinannu duk bajewa za su yi. To yaya ɗan da ka tsine masa zai yi albarka i taimake ka? Yanzu ku duba wannan fataguwa ce aka tsine mata, annabi ya ce a kwashe duk abin da yake kanta a daina amfani da ita. Hama malam, jahilci bai ba. To abu na biyu, yanzu dan Allah malam, idan har annabi ya tabbatar da wannan mutumin abin da aka la'ance shi, annabi ya ce kar a yi amfani da shi, Ta yanzu ya kamata mutum ya buɗe baki ya tsine shugabansa? Shugabanka da albashinka yake hannunsa, da tsaron ƙasarka, da komai da komai, da buɗe kasuwarka da rufe kasuwarka, da shige da ficenka, da larurorin rayuwarka, da waye yake hannunsa, ka buɗe baki ka tsine mai? Akwai hankali? To kaga daga nan za ku rinka gane rashin hankalin mutanen da suke taro, wai wane da wane wai sun yi taro, wai an yi taro, ana kiran sunan wani shugaba, ana hura wuta, ana la'antarsa, ana tsine masa. Duk wanda ya bari aka tsine wa shugabansa, idan har ya tsinu din, to bala'in sai ya shafe ka. Saboda me? Saboda tsinanne ne yake shugabantarka. Tsinewa fa kwashe albarka ne. To yaya za ku bari mara albarka ya shugabance ku? An tsine masa kuma bai bar shugabancin ba. Ko an ce ma in ka tsine masa sai ya sauka daga shugabancinka? A'a. To haka za ka ɗebi shekaru kai ta wahala, kai ta neman abin da kake so ba ka so, saboda daman ka gama tsine mai albarka. Wai ko ba kwa ganewa ne? Saboda haka yana cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, ba a buɗe baki a la'anci shugaba, a zage shi duk abin da yayi. Saboda ko ba komai akwai abin da zai mana, kaddara bai mana abin da muke so ba, to in muka tsine masa muka la'ance shi ya zama tsinanne la'ananne, to ya za a yi tsinanne la'ananne ya mana abin kirki? Ina fa gaya muku wannan fa tsinuwa har a kafiri fa tana aiki a kansa, arne. Shi yasa malam rashin zuwa makaranta ba abin da baya haifa wa mutum. Ko kaga malami ko da sunan addini ko malamin addini ko wani abu yana la'anta, yana tsinuwa, wala bai karatu ba ko kuma bai aiki da ilimin shi ba, ko ya tara jahilai a ƙarƙashinsa suna masa ihu. Ba a tsinewa shugaba, ba a la'antarsa. Gashi nan ku koma ku gani, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya faɗa, gashi nan da larabcinsa, yace wa minan nasi man ta'khudhuhu al-ghayratu fayal'anu ar-rajul al-mu'ayyan idha kana kafiran wa hadha la yajuzu, inji Ibn Uthaymin. Man ta'khudhuhu al-ghayratu fayal'anu ar-rajul al-mu'ayyan idha kana kafiran, yace wa hadha la yajuz, hatta kafiri. Yace limadha? Li'annaka la tadri la'alla Allah an yahdiyahu, wataƙila Allah ya shirye da shi. Wa kam min insanin kana min ashaddi an-nasi adawatan lil muslimina wal islam hadahu Allah. Nawa ne daga cikin mutane wanda suna cikin tsananin gaba da kiyayya ga musulunci da musulmai, amma daga baya Allah ya shirye da su. Kuma na baku misali, yace wa sara min khiyari ibadillahi almu'minina, wanda ka tsitsine mai kala ance shi kuma sai ya zama cikin bayin Allah zababbu wanda Allah ya zaba. To kaga anan yanzu zamu gane cewa hadari ne iyaye su rinka tsinewa 'ya'yansu, hadari ne mabiya su rinka la'antar shugabanninsu. La'antar shugaba bala'in a kanka zai dawo. Kaddara ka tsine mai shi kaɗai ya zama tsinanne, to bala'in da zai shuka maka bayan ya zama tsinanne Allah ya barwa kansa ne. Sai za ka ta neman me kake so ba za ka taɓa samu. To ai ka gama tsine masa tuntunin, wanda ka la'ance shi kace kar ya albarka, Allah ya shafe mai rahama, to ya za a yi tausaya maka? Yaya za a yi ji kukanka? Yaya za a yi taimake ka? Ya za a yi ya faranta maka? Ya za a yi maka kaza? Mutane mantawa kuke, kuna barin hanya ta ƙwarai, ku je ku hanya kama hanya ta kuskure, sai ku je ku shiga rayuwa ta kunci da matsi. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna arba riba istitalatu al-mar'i fi irdi akhihi al-muslim. Wannan hadisin sahihi ne, mun karanta shi. Mafi girman riba shine mutum ya tsawaita zance akan mutuncin dan uwansa musulmi. Ban sani ko kuna ganewa. Ka samu dan uwanka kai ta cin mutuncinsa. Fi irdi akhihi almuslim, wani abin da yake so ya wulakanta ka, wani abin da yake so ya ci mutuncinka, wani abin da yake so ya tozarta ka. Manzo Allah ce wannan mafi girman riba. Kaga dai illar riba, maciya riba, Allah ce ya fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ku shirya fada da yaƙi da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wallahi mafi girman riba shine mutum ya samu dama ya yi ta cin mutuncin dan uwansa musulmi.
Ina ma 'yan siyasa suna karanta wannan hadisai, ina ma da ana musu bayanin wannan. Malam, mutum ya zo ya gama zagin wani, ya zage shi, ya zage shi, ya ɓata shi, ya ci mutuncinsa, a yi ihu a ce kai wani ya cashe wani. Bayan shekara ɗaya sai kaga kuma ya zo yana yabansa, ci ɗin dai a gidan rediyon dai, a wannan loudspeaker, a wannan microphone ɗin da ya yi amfani da shi ya zage wannan mutumin, ya kuma dawo yanzu yana wanke shi, yana goge shi. Duk gasu nan muna kallon su a fili. Da yake harka ce daman ba ta Allah ba, harka ce ta me zan samu. A zuga ka, ka zagi wani, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani, kai masa sharri, kai masa kage akan iyayensa, akan iyalinsa, akan yan uwansa, ka faɗi abin da ba haka ba ne, ka gama. Sai daga baya kuma wani abu ya juya, sai ka ji an ce ai ma sun yi ƙaura, sun dawo suna tare da wani. Ko kunya fa ba sa ji wasu daga cikin 'yan siyasan nan. Kunya, mutum ya yi gaba da wani, ya yi faɗa da shi na kawo da bala'i, an yi sharri, an yi gaba, an yi menene, kawai sai ga wata maslaha ta juyo, kawai sai gansu a tare. Wallahi sai ga suna ɗaukan hoto tare, sai ga suna cewa kaza bayi ana yi. To abin tausayi shine mabiya. Ni kullum abin da ya dame ni mabiyin da bai gane wannan ba, da za ka zo ka mai da harkar siyasa do or die. La, ai kawai ai abinci za ku ci, ku je ku ci abincin ku. Amma magana a sani in zagi wani, in la'anci wani, in faɗa da wani, ko in shirya wani sharri, ko in kashe wani, ko na kaza, a'a. Wallahi malam, muna da wani mutumin da mun san shi, mijin wata ɗalibar mu ne, mutumin kirki, mutumin arziki, amma Allah ya jarabe shi yana cikin harkar siyasar nan. Zaɓe aka zo ya daɗa fitowa yana neman wata kujera, da daddare suka je suka yanka shi. Ana dab da za a yi zaɓen kuma ana kyau da son zai ci, da aka buga, aka buga, aka gaya abu nan, wallahi yanka shi suka yi, murus ya mutu. Wanda yake so kuma sai ya daɗa fitowa. Yanzu mutum zai iya yadda ya yi sanadin kashe wani saboda wannan siyasar? Ko ana duba suwaye masu matsala a hanya, suwaye za su ba mu matsala, ya za mu yi mu kawar da su. Wani ya ce ko gangan jikinsa ne baya yin sa, wani ɓangare na jikinsa baya yi, zai sare shi ya wuce ya tafi. Ballantana wani mutum. Wani ya ce su fa gireda ne, in sun zo ko ka zo a tafi da kai ko su ture ka. Akan wannan abu, akan kuɗinmu, wallahi, akan ƙasarmu, akan ‘yancinmu, akan mutuncinmu, wai dole sai an shugabance mu, dole. Allah ya samu gyara. وعن عمرو بن قيس قال إذا ركب الرجل دابته قالت اللهم اجعله بي رفيقا رحيما، فإذا لعنها قالت على أعصانا لله ورسوله لعنة الله عز وجل. Amr bin Qais yake cewa idan mutum ya hau dabba, abin hawansa, sai dabba ta rinka cewa ya Allah ka sa wannan wanda ya hau kaina wato abokin tafiya ne mai tausayi. Idan wanda yake kan dabbar ya tsine wa dabbar, ka san wani yana iya la'antar dabba, yana iya tsine wa dabba in ransu ya ɓaci, suna yi, sai ta ce tab, Allah ya mai da tsinuwan nan akan wanda ya fi kowa saɓa wa Allah a cikin mu da kai. Ala a asana lillahi wa rasulihi la'anatullahi azza wa jalla. Tsinuwa ta tabbata ga wanda ya fi saɓa wa Allah da ni da kai. Ya ka gani? Wannan dabba ce ka tsine mata, kaji tana mai da martani a kanka. To ina ga ɗan adam, wani bawan Allah. To Allah ya mana afuwa, Allah ya fi mana. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe ina neman Allah ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.